Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu akan wani wato gagarumin wato farmaki wanda wato wasu 'yan bindiga a wato ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka kai wato garuruwa da kuma wato sansanonin soji a wato ƙasar ta Nijar. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji rahoton da za mu sama akan wannan batu na wato hararen 'yan bindiga a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar a wannan lokaci. Wanda babu shakka kasancewa ƙasar Nijar tana cikin wato ƙasashen da suke fama da hararen wato 'yan bindiga da kuma wato ƙungiyar ISWAP a wato Afirka baki ɗaya. Wanda babu shakka a cikin ƙasashen Afirkan akwai wato wasu ƙasashe da suke fama da wato hararen 'yan bindiga, wanda kuma a cikin wayannan ƙasashe babu shakka akwai wato Jamhuriyar ta Nijar, akwai ƙasar Burkina Faso, akwai kuma wato ƙasar Mali, akwai ƙasar Najeriya da kuma wato ƙasar ta Benin. Wanda yanzu haka cikin rahoton namu za ku ji wato yadda wayannan 'yan bindiga suka kashe wato wasu fararen huluna. Duk da wato a kodayaushe wato gwamnatin CNSP ɗin ta Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani tana bayyanar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar ta wato samu nasara game da wato 'yan bindiga, wanda hakan ne sa ko a 'yan kwanakin nan wato gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kulla wata alaƙa tsakanin wato ƙasar ta Nijar ɗin da kuma wato ƙasar Iran, wanda za a dinga samun wato tallafi na soji da kuma wato kayan yaƙi daga ƙasar ta Iran domin tallafa wato ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Masu sauraro dai, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Kamar yadda mai sauraro muka fara labarta ma akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar a wannan lokaci akan wato batun taɓarɓarewar tsaro, wanda yanzu haka wato magoya bayan wato hamɓararren shugaban ƙasar na bayyanar da wato gwamnatin CNSP ɗin ta Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a yanzu haka ita ma kanta ta gaza. Wanda mai sauraro, idan baka manta ba, wato taɓarɓarewar tsaro yana daga cikin abin da ya jawo wato gwamnatin CNSP ɗin ta wato Brigadier Janar Abdurrahman ta hamɓarar da wato gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum a ƙasar ta Nijar, musamman wato irin gazawar da suka ga wato gwamnatin Bazoum ɗin ke yi a ƙasar ta Nijar. Wanda babu shakka dai a wannan lokaci a ƙasar Nijar babu shakka akwai ci gaba mai tarin yawa da wato gwamnatin CNSP ɗin ta kawo. Sai dai abu ɗaya da wato gwamnatin CNSP ɗin ta ma kawo har yanzu ke yi mata wahala ba komai ba ne sai illa wato tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a ƙasar ta Nijar, wanda kawo har yanzu ake fama da wato matsalolin, wanda wato ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi kan ƙara wato bazama wato wasu ƙauyuka da kuma wato biranen wato ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar na kai wato munanan hare-hare a wasu lokuta. To dai masu sauraro, na makama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su.
Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.